Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko daga nan wannan nasara sai shugaba Ausur ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta tamkar ba zai daina ba. Abin tambaya a nan shine, daga ina wannan jarumar take kuma ina za ta je? Dalilin hakan shine kamar haka. A birnin Darul Ayyam kimanin shekaru 4000 da ɗuriya, an yi wani ƙasaitaccen sarki da ake yi wa laƙabi da Abu Uzaifa Ibn Habashiya. Sarki Abu Uzaifa ya kasance gwarzon mayaƙi, mabocin tarin dukiya, dangin lu'ulu da dabbobin ni'ima. Daɗin daɗawa kuma ya kasance mai tarin ilimin addinin Islama. Bisa wannan dalili ne ya sanya yake gudanar da shugabancin shi bisa adalci, baya nuna bambanci tsakanin talaka da attajiri a wajen hukunci. Bisa wannan dalilin ne ya sanya jama'ar birnin shi ke matuƙar ƙaunar shi. Sarakunan nahiyar sukan yi masa laƙabi da Asrul Islam saboda kasancewar a zamanin shi musulunci da musulmai sun samu 'yanci. Yana da 'ya'ya guda biyu, ana kiransu da suna Luzaiba da Zulaihat. Sun kasance kyawawa na gaban kwatance. Da tsayawa misalta kyawunsu yakan iya zama ƙauyanci, sai dai abin da idanu suka gani kawai. Wani abin burgewa shine gaba ɗayan birnin Darul Ayyam babu gwarazan jiya tamkar su. Tun suna da ƙananan shekaru, Sarki Abu Uzaifa ya fahimci cewa Zulaihat ta fi Luzaiba kula da addini. Lokacin da suka fara girma suka kai shekaru 10, sai ya zamana cewa Luzaiba ba ta tsaye da sallah. Bisa wannan dalilin ne ya sanya sarki ya yi mata hukunci domin tsoratarwa. A wasu lokutan jama'ar gari na kawo ƙorafin cewa Luzaiba ta ci zarafinsu ta hanyar ƙwacen dukiya da makamantansu. A duk lokacin da ‘yar uwarta Zulaihat ta yi mata nasiha akan ta daina miyagun halayen da take yi, sai ta yi burus, har ta kai ga sun kacame da azababben yaƙi a tsakaninsu. Sun yi wa juna muggan raunuka, jiri na ɗebar su suna faɗuwa ƙasa magashiyan. A daidai lokacin da sarki da dakarun shi suka zo wajen, aka yi umarni aka ɗauke su a bisa kan ƙayatattun keken doki domin kai su zuwa gidan sarauta domin yi musu magani. Kashe gari tun da duku-dukun safiya bayan hudowa rana, Sarki Abu Uzaifa ya bayyana a fadar shi tare da gurfanar da Gimbiya Luzaifa. Fadar ta ƙawatu ainun da nau'ikan kayan alatu da more jin daɗin rayuwar duniya. Duk inda mutum ya kalla a kowace kusurwa, dakaru ne shirye cikin gagarumar shigar yaƙi domin shirin kota kwana. A gefe guda kuwa dandazon jama'a ne tamkar kiyasai, wajen zaman mata daban na maza daban, komai dai an yi shi bisa tsarin Islama. Kwar jama'a suka yi arba da Luzaiba sai suka yi ta la'antarta suna Allah wadai. Sai da sarki ya ɗaga hannun shi sama, sannan fadar ta yi tsit tamkar mutuwa ta kawo ziyara. Sannan ya buɗe baki ya yi gyaran murya cikin matuƙar damuwa ya ce, da farko muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya bisa iko da ya bamu muka halarci wannan fada mai albarka. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku wannan mutanen wannan fada mai albarka, ku yi sanin cewa ina mai matuƙar baƙin cikin sanar da ku wani mummunan labari mara daɗi. Ya ta ba a halin yanzu ita ce kan gaba wajen aikata miyagun laifuka da suka saɓa wa addini. Bisa wannan dalilin ne ya sanya za mu tura ta zuwa gidan kaso domin ta girbi abin da ta shuka, kamar yadda dokar wannan birni take. Lokacin da Sarki Abu Uzaifa ya zo daidai nan a jawabin shi, sai kwallar takaici ta zubo mashi, take Badar ta ruɗe da cece kuce, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Wasu suna yaba wa sarki bisa gaskiya da amana da yake zartarwa ta shugabancin shi. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, sarki ya umarci waɗansu dakaru suka tusa ƙeyar Luzaiba suka nufi ƙofar fita daga fadar domin isa kurkukun birnin. Wani abu da ya ƙara ba wa sarki takaici shine har wannan lokaci babu alamun nadama ko karaya a fuskar Luzaiba. Daga wannan fadar ta watse, kowa ya kama gaban shi. Bayan wasu makonni da fitowar Luzaiba daga gidan kaso, sai kuma aka same ta da laifin kisan wani attajiri.
Da takaddamar kasuwanci ta haɗa su. A wannan rana Sarki Abu Uzaifa ya yi kukan baƙin ciki tare da Gimbiya Luzaihat. A daren kashe garin da za a yanke wa Luzaiba hukunci ne, wani amshakin sarki abokin gabar Sarki Abu Uzaifa mai suna Burzam Ibn Dunduru ya tura wani hadimin aljinin shi ya ɗauko Gimbiya Luzaiba ya kai ta zuwa birnin shi. Tun daga wannan rana Luzaiba ta kasance a hannun Sarki Burzam. Kuma Sarki Burzam ya ɗaukar mata alƙawarin cewa komai daren daɗewa sai ya shiga har birnin Darul Ayyam ya ƙwato mata karagar mulki. A birnin Darul Ayyam kuwa, tun daga ranar da wannan abu ya faru, Sarki Abu Uzaifa bai samu rintsawa ba. Ya baza kumar a nemo masa inda Gimbiya Luzaifa ta shiga. Da ƙyar aka samu wani bafataki ya zo da sarki da labarin cewa Gimbiya Luzaiba tana nan Sarki Burzam, kuma a halin yanzu tuni ya mallake ta, ta zama matar shi. Lokacin da wani labari ya riske shi, sai ya shiga baƙin ciki ainun, inda daga ƙarshe ya yanke shawarar tura 'yar uwarta Gimbiya Zulaihat zuwa birnin Sarki Burzam domin ta ceto 'yar uwarta. Wannan shine dalilin da ya sanya budurwar, wato Zulaihat, ta fito daga birnin su domin cika burin mahaifinta Sarki Abu Uzaifa na ceto 'yar uwarta Luzaiba daga hannun Sarki Burzam. To masu sauraro, mu koma kan ainihin inda labarinmu yake. Lokacin da mayaƙan shugaban 'yan fashi Ausur suka samu nasarar kai jaruma Zulaihat ƙas, kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji Zulaihat ta ƙwala kabara da ƙarfi, ta yunƙura ta taso zuwa sama tana mai watsar da dakarun da ke samanta. Baki ɗayansu suka zube a ƙasa magashiyan. Ta shiga saran dakarun da dukkan ƙarfinta cikin juriya da bajinta irin ta gwarazan jarumai. Duk inda ta sanya gaba sai dai ka ga dakaru na zubewa ƙasa matattu, waɗansu cikin mawuyacin hali. Kafin shuɗewar daƙiƙa 200 ta hallaka kaso 3 bisa 5 na mayaƙan. Al'amarin da ya matuƙar harzuƙa shugaba Osur kenan, ya daka wa yaran shi tsawa suka ja da baya, sannan ya falfala da azabin gudu zuwa kan Zulaihat. Yana ihu da kururuwa mai firgita dandazon mayaƙa a fagen gumurzu, gami da zara wani zabgegen gatari a damtsen shi mai matuƙar kaifi da tsinin tsiya. Ko daga naka sai jaruma Zulaihat ta ruga gare shi domin tarar juna. Yayin da ya rage saura bai wuce taku 6 ba, sai kawai ta daka wawan tsalle a sama tamkar an janye ta da ƙugiya, ta sanya ƙafafuwanta biyu ta daki ƙirjin Ausur da dukkan ƙarfinta. Saboda matuƙar ƙarfin dukan sai da Ausur ya yi baya taga-taga zai faɗi ƙasa, amma juriya irin ta gwarazan jiya sai ya turje. Ya sake rugawa gare ta yana ci gaba da kururuwar banza. Suna haɗuwa aka yi karon maza. Wohoho, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa, kuma idan babbar giwa ta fito farauta babu wanda ke rufa mata baya face gagara ba ɗau. Ana fara wannan artabu ne Zulaihat ta fara gane cewa shayi ruwa ne ba abinci mai nauyi ba, domin ƙarfin saran shugaban Ausur ya ninka nata sau 4. A duk sa'ad da ya kai mata hari, idan ta ƙare da takwabinta sai kaga ta durƙushe ƙasa. Sai da aka shafe tsawon rabin sa'a ana wannan fafatawa. Nan fa Sadauki Ausur ya cika da matuƙar mamaki kuma ya fusata ainun. Abin da ya bashi mamaki shine yadda Zulaihat ke iya kare hare-haren shi tare da mayar da martani. Abin da ya fusata shi kuwa shine tsawon shekaru yana gudanar da wannan sana'a ta fashi da makami, bai taɓa yin gamo da wani jarumi da suka fafata yaƙi ba, ba tare da ya kawar da shi a cikin 'yan daƙiƙu ba. Hakika wannan abun kunya ne a gare shi a ce ya kasa kawar da wani mahaluki, kuma ma 'ya mace ma'abociyar rauni. Lokacin da Ausur ya zo daidai nan a tunanin shi, sai kawai ya ci gaba da kai wa Zulaihat miyagun hare-hare. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mayar da shi abun kallo. Hakan ne ya faru da sauran mayaƙan Ausur, inda suka koma gefe suna kallon irin artabun da ake yi, zukatansu cike da matuƙar mamaki bisa ganin cewa jaruma Zulaihat ta zame wa shugaba Ausur alaƙaƙai kuma ƙadangaren bakin tulu, wanda hakan tsawon shekaru bai taɓa faruwa ba a tarihin jarumtakar shi. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗi ne wani hamshakin bardai ma'abocin jajan idanu daga cikin mayaƙa ya surɗaɗo ta bayan Zulaihat ya shammace ta, ya soka mata takwabi a gefen cikinta. Takwabin ta ratsa tufafinta ta taɓa fatarta, jini ya tartsuwa ya zuba ƙasa, take ta sulale ƙasa magashiyan. Cikin matuƙar farin ciki Sadauki Ausur ya taka zuwa inda take, ya raba ƙafafuwan shi yana mai bushewa da dariyar mugunta mai kama da kukan jaki.
A lokaci guda ya tsoke bakin shi tamkar an aiko masa da wasiƙar ajali. Kawai sai ɗaga gatarin shi sama domin ya datse mata wuya. Ko da rage saura kamu uku, kaifin gatarin ya ratsa wuyan Zulaihat. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai aka ga.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.